Mu yi magana ne akan aƙidanmu dangane da alqada wal qadar, wadda abu ne da ya shahara a bakinmu cewa Allah maɗaukakin sarki haka Allah ya ƙaddara, haka Allah ya rubuta, haka Allah ya riga ya sa zai faru, shi ya sa ma ya faru. Don haka wannan mas'ala ɗin mas'ala ce da muke yawan maimaita ta a baki, amma muna da buƙatar mu san menene asalinta. Shin menene mahangan makarantar Ahlul Baiti alaihimus salam akan abun da ya shafi ƙaddarawan Allah da kuma zartarwan Allah da hukuntawan Allah da kuma rubutawan Allah da sauran abubuwan da za mu zo mu gani ko kuma abubuwan da muka saba faɗa a yau da kullum dangane da hukuntawa da ƙaddarawa da zartarwa na Allah maɗaukakin sarki? Wadda za ka ga yaro aka kaɗe, wa iyazu billahi, a abun hawa, za a ce haka Allah ya ƙaddara. Misali, mutum ne wani abu ya faru da shi, haka Allah ya ƙaddara. Wani ne ya je ya aikata wani abu, zai ce tsautsayi ne, haka Allah ya ƙaddara. Irin waɗannan abubuwan, menene asalinsa a musulunci? Menene mahangan malaman musulunci a kansa? Wadda shine maganan mu na yau insha Allah ta'ala. Wadda mas'alan alqada da alqadar, in aka ce alqada da alqadar, abun da ake nufi da su a Hausance shine hukuntawan Allah da kuma zartarwan Allah. Don haka su ne maganan mu kenan. Amma in an ce alƙadar, shine ƙaddarawa, bi ma'ana hukunta abu kenan. Misali, za a sanya sharuɗa da dokoki da wasu tsaruka wanda duk lokacin da mutum ya cika waɗannan sharuɗan, duk lokacin da aka cika waɗannan dokokin, abu kaza zai auku. Don haka wannan tsarin da aka tsara cewa sharaɗi na ɗaya, na biyu, na uku, in suka cika, duba zuwa ga wannan yanayin, to abu kaza zai faru. Wannan shine tsari. Don haka wannan shine ƙaddarawa kenan. Wannan shine ake cewa alƙadar. Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara, in muna magana ne a sahan Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda mutum zai iya sanya abu, zai iya ƙaddara abu. Kamar yaya? Mahaifi zai iya zuwa ya samu ‘'ya'yansa misali, ya ce zan saya muku, kowanne a cikinku zan saya muku keke, amma duba zuwa ga wannan yanayin. Wani yanayi shine in ya zama na cewa mutum ya ɗauki, yaro ya ɗauki na ɗaya a makaranta, ko na biyu ko na uku misali. Duk wanda ya ɗauki na ɗaya ko na biyu ko na uku, zan saya masa keke. Sannan in ya zama na cewa na ɗaya ko na biyu ko na uku bai wadatar ba, sai ya zama na cewa yana jin magana, in an aike shi yana zuwa, baya tafiya yawo, yana biyayya wa mahaifiyarsa misali. Da haka an sanya sharuɗa, an tsara, an sanya sharuɗa da dokoki. Don haka yayin da ya zama na cewa wannan yaro ya ɗauki na ɗaya a makaranta, sannan yana jin magana, sannan yana zuwa aika, sannan baya zuwa yawo, sannan yana abun da ya kamata, duka sharuɗa sun cika, saura me? Da haka wannan shine abun da aka tsara. Abun da aka tsara aka hukunta ya riga ya tabbatu, me ya rage? Saura zartarwa. Da haka sai maganan wannan kuma shine qada'i. Da haka qada'i kuma shine zartar da abun da aka tsara. Dan haka kenan in muka ce alqada'u wal qadar, duk da kamar yadda zamu gani, zamu fahimta, in mun fahimci bayani akan waɗannan abubuwan, zamu fahimci cewa ƙaddarawa yana gaba da qada'i. Bi ma'ana sai an samu alƙadar sannan sai a samu alqada. Duk da a yanayin furtawa wurin ambato akan ambaci alqada sannan a ambaci alƙadar, amma a waƙi'i wurin aiwatarwa a fili a waje akan samu alƙadar sannan sai alƙada. Don haka za mu iya cewa alƙadar, alƙadar wal qada, duk da wannan da dalun, wannan da zadun. Alƙadar wal qada. Menene alƙadar? Shine yanke abu, hukunta abu, tsara abu. Sannan alƙada fa zartar da wannan abun da aka tsara ɗin. To sai mu dawo. In mu fahimci me ake nufi da alƙada, me ake nufi da alƙadar, to sai mu zo. Allah maɗaukakin sarki a matsayinsa na wanda ya halicce mu. To tambayar mu anan shine, menene dangantakan Allah maɗaukakin sarki da ayyukanmu da muke aiwatarwa a wannan duniya din? A matsayinsa na mahalicci, menene dangantakansa da ayyukanmu? Menene alaƙansa da ayyukanmu? Wai ma shin yana da alaƙa da shi da ayyukanmu ko ba shi da alaƙa da ayyukanmu? Za mu ga cewa dalilin kasancewan wannan mas'ala ƙarƙashin alƙada wal qadar shine halitta baki ɗaya Da ayyukan halitta baki ɗaya yana ƙarƙashin tsarawan Allah Maɗaukakin Sarki da kuma zartarwa na Allah Maɗaukakin Sarki. Ma'ana, Allah Maɗaukakin Sarki shi ya tsara, shi ya halicce mu bisa ga tsarin da ya tsara, sannan kuma duk abun da za mu aiwatar, Allah Maɗaukakin Sarki yana da alaƙa da wannan abun da za mu aiwatar ɗin. Amma sai ya zama na cewa yanzu maganan mu shine, tunda kenan mu da ayyukanmu duka muna cikin sha'anin Allah Maɗaukakin Sarki. Amma tambayan shine, yaya aka fahimci, yaya malamai suka fahimci alaƙa da dangantaka da ke tsakanin ayyukan bayi da kuma shi Allah Maɗaukakin Sarki?